Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Wannan sako za ku ji fitaccen ɗan gwagwarmayar nan Ɗan Bello ya bayyana cewa Dauda Kahutu Rarara aka ba kwangilan naira miliyan 100 domin ya zagi Davido. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Fitaccen ɗan gwagwarmaya Ɗan Bello na ya bayyana cewa miliyan 100 aka ba wa fitaccen mawaki Dauda Kahutu Rarara domin ya soki mawaki Davido wadda ya je ƙasar Amurka ya bayyana halin da Najeriya ke ciki. A wani saƙon da Ɗan Bello ya wallafa a shafinsa na sada zumunta wadda bai ambaci suna ba, ya ce miliyan 100 don ka zagi Davido. Duk da dai Ɗan Bello bai bayyana suna ba, amma jama'a, musamman ma abotan shafukan sada zumunta, sun fahimci sakonsa da Dauda Kahutu Rarara yake. Dama dai muhawara ta ɓarke a shafukan sada zumunta bayan mawaki Dauda Kahutu Rarara ya soki mawakin kudancin Najeriya Davido game da wani sako da ya fitar kan matsalar tsaro a Najeriya. Takaddamar ta samo asali ne lokacin da Davido ya halarci taron bikin buɗe gasar kofin duniya na FIFA a gasar 2026 a birnin Los Angeles. A wajen taron, mawakin ya sanya riga mai ɗauke da rubutun "Bring them back", a dawo da su gida, tare da sunayen ɗalibai da malamai da aka sace a jihar Oyo. Wannan matakin ya jawo hankalin duniya matuƙa game da matsalar garkuwa da mutane da ke addabar Najeriya. A gefe guda kuma, Rarara ya soki matakin a cikin wani faifan bidiyon da ya bayyana hakan a matsayin yunkurin ɓata sunan Najeriya idon duniya. Ya ce bai kamata a riga tallata matsalolin cikin gida a ƙasashen waje ba. Sai dai kalaman Rarara sun fuskanci kakkausar suka daga jama'a da dama waɗanda suka zarge shi da mai da hankali kan Davido maimakon ya fuskanci matsalar tsaro da ya addabi ƙasar. Da martani a shafinsa inda ya amfani da kalmar Davido a matsayin tsokana ga barkwanci ga yadda Rarara ke faɗin sunansa. Wannan raddin nasa ya sake ruruta muhawara tsakanin mabiyansu. Yayin da wasu ke goyon bayan ra'ayin Rarara cewa ya kamata a kare mutuncin ƙasar, mafi yawan mutane sun kare mawaki Davido. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.